Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Gwamnan jihar Kano, Gwamna Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, ya tona asirin wa'anda yake zargin su ne suka ɗauki nauyin ɓata garin da suka fito suka shiga cikin wa'anda suke gudanar da zanga-zangar lumana. Suka su wa'annan ɓata gari suka zo suka farma masu zanga-zanga, kuma suka je suna buɗe shagunan mutane, suna sace kayayyakin cikin shagunan mutane, tare da farwa ofisoshin gwamnati da lalata kayayyakin gwamnati da ɗebe kayan gwamnati. Gwamnan Abba Kabir Yusuf ya fito ya yi magana wacce duk wanda ya ji abin da ya faɗa zai fahimci inda gwamnan jihar Kano ya dosa da wa'anda yake tabbatar da zargin cewa su ne suka ɗauki wannan nauyi na wa'annan mutane. Inda za ku ji yacce gwamnan ya bayyana cewa an fara zanga-zanga ta lumana cikin mutunci da mutunta juna, yayin da 'yan zanga-zanga suka zo har gidan gwamnati don gabatarwa gwamnati takardarsu ta koke-kokensu. Daga bisani wa'annan 'yan ɓata gari su kuma suka ɓullo. Amma dai ku kasance tare da mu yanzu a tashar nan ta Tazkiya TV don jin yacca gwamnan jihar Kano ya ƙara fitowa karo na biyu ya yi bayani tare da bayyana wa'anda suka ɗauki nauyin wannan abin indirect. A yi sauraro lafiya.
Masu gudanar da zanga-zanga suka zo suka ɓarnatar da dukiya mai tarin yawa. Ya za ka bayyana yadda ka samu wannan waje?
To, alhamdulillah rabbil alamin. Abubuwa dai kun ga yadda suka faru daga jiya da waɗannan wanda suka ƙirƙiro wannan zanga-zanga suka fito, kuma daga yadda aka yi alkawari cewa za su gudanar da zanga-zanga cikin lumana, kuma sun fito cikin lumana. Kowa ya gansu sun taru a gidan Murtala wajen gada, dubban dubbansu. Daga nan suka ɗauko hanya suka taho gidan gwamnati domin su kawo gwamna takarda ta ƙorafi wacce gwamna ya alkawari zai je tare da manyan mutane a kai wa shugaban ƙasa. Har suka zo gidan gwamnati, babu wani tashin hankali, ba komai. Jami'an tsaro sun karɓe su, ana jira a sanar da gwamna ya fito ya karɓe su. Kwatsam sai aka ga 'yan ta'adda suna fitowa daga gidan Nasarawa wanda yake na sarakuna. Daga nan suka fito suka yi jerin suka taho da makamai suka tunkaro gidan gwamnati. Banda wannan, sai aka ga motoci kuma suna ƙara ajiye su, dukkaninsu da mugayen makamai. Wannan kowa ya san wannan, duk jami'an tsaron da suke sun gani, sun sani. Suka zo nan, suna zuwa ƙofar gidan gwamnati suka afka wa su kansu waɗanda suka fito suke zanga-zanga ta lumana, suka afka ma jami'an tsaro, wanda a nan ne jami'an tsaro suka yi matuƙar ƙoƙari aka dinga zuba musu tear gas. Amma sai da aka yi artabu na awa 3 sannan aka ci ƙarfinsu. Daga nan sai suka fara shiga gidaje da kantina da ofisoshin gwamnati, suka dinga looting, suna kwashe dukiyoyin al'umma, suna ƙone-ƙone. Akwai ƙaton katafariyar headquarter ta hukumar sadarwa wanda suka je suka kwashe, sabuwa ce kar, wanda satin nan da yau zai zuwa za mu buɗe ta tare da minista.
Suka zo suka shiga suka kwashe dukkan kwamfutoci da na'urori da kayan sola da tebura da bencina, komai suka kwashe kuma suka cinna wani gurin wuta. Suka shiga kotun ɗaukaka ƙara, wanda a nan babban mai shari'a ta jihar Kano su take nan ofishin take, suka ragargaza shi. Ofisoshin alkalai da yawa duk sun karya, sun lalata, sun sace kaya. Suka taho nan inda muke wajen buge-bugen takardu da littattafai na gwamnati, gwamnan printing press shine yanzu a inda kuke mini wannan interview. Gashi nan kuna gani injina wanda suke masu tarihi, wanda tun Audu Bako, gwamnan sojoji na farko, gwamna na farko a jihar Kano, aka so su da injina da mu ma muka zo muna so mu inganta ayyukan wannan hukuma muka so, duk ga su sun kona su. Duk ofisoshi sun kwashe kayayyakin sun ƙone. Kuna ganin yanzu nan bayana masallaci ne na wannan hukuma. Sun shiga sun kwashe komai, kafin waye, sun cire kwanukan ma na rufin, duk sun cire. Yanzu inda muka shiga da kuna gano har yanzu wuta ce take ci. Banda wannan, sun shiga kantinan mutane sun kwashe. Mun je inda muka ga katafaren kanti, sun shiga duk sun kwashe kayan abinci da mai da menene, komai gashi nan sun kwashe. A nan muke godewa jami'an tsaro saboda sun bi su sun kwato waɗannan kaya. Ga su nan mun gan su yadda aka dawo da su da yawa. Mun gani inda suka dinga bin su a motoci, suna doke su, suna ɗebowa, suna mai da su cikin motoci, suna kawo wa mai abawansu. Wannan ya kamata a gode musu ba. Haka sun shiga gidaje na mutane a cikin gari, har ma ta kai sun fara saransu, a kwashe maka dukiya, a sare ka ko a sare ka. Wannan shine abin da muke ciki. Amma alhamdulillah, gwamnati tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro sun yi matuƙar ƙoƙari kuma an daƙile wannan abin, wanda yake shine muka sa dokar hana yawo, wanda yanzu ita take aiki a wannan jihar tamu.
Gwamnan jihar Kano, Gwamna Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida kenan, a yayin da ya fito ya tona asirin waɗanda yake zargin su ne suka ɗauki nauyin ɓata gari, suka gayyato ɓata gari suka zo suka shiga da niyyar 'yan zanga-zanga, suka fito suka farwa dukiyoyin al'umma da kuma ofisoshin gwamnati, suka bubbuɗe shaguna, suka saci abin da za su sata, suka lalata na lalatawa. An ji yacca gwamnan jihar Kano yake bayyana cewa wa'annan mutanen sun ɓullo ne daga ɓangaren gidan sarki na Nasarawa. Ɓangaren gidan sarki na Nasarawa, a nan me gwamna yake nufi kenan, wanda an san cewa gaba ɗaya jam'iyyar adawa da take da adawa da gwamnan jihar Kano, wato jam'iyyar ANPP, suna goyon bayan Sarki Aminu Ado Bayero. Sannan kuma an ji yacce ya ce wa'annan mutane daga ɓangaren gidan sarki na Nasarawa suka ɓullo. Wato a nan gwamna yana nuna cewa fa duk wa'annan mutanen, abin da aka shirya ɗin nan da wa'annan mutane da aka ɗauki nauyi, abu gwamnatin jam'iyyar adawa ce da haɗin gwiwa da Sarki Aminu Ado Bayero kenan yake nufin su suka ɗauki nauyi. Amma dai al'umma dai kuna da hankali, kun san inda gwamna ya dosa, tunda bayani yayi indirect, mai hankali sai ya gane me gwamnan jihar Kano yake nufi. Fatan mu a nan, Allah ya rabbal alamin ya ba mu lafiya Da zama lafiya a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, ƙasar Najeriya da ma ƙasashen musulmi gaba ɗaya, amin. Dukkanin matsalolin nan da suke faruwa na matsin rayuwa da tsadar rayuwa da rashin zaman lafiya da ake fama da shi a sassa daban-daban na arewacin Najeriya, ya Rabbal alamina, Allah ka kawo mana ƙarshensa, ka kawo ɗauki, ka ba da lafiya da zama lafiya, kuma ka kawo sauƙin rayuwa a Najeriya da ƙasashen musulmi gaba ɗaya, kuma ka ba mu yalwar zaman lafiya, amin. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku abubuwan da ke faruwa da kuma kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.